Gefe, ba ta Allah ake ba. Sai Allah ce to Annabi Nuhu, je gare su ka jawo hankalinsu a komo zuwa gare ni, domin ni Allah na khaliqu kulli shay, ni na halicci komi, ni na yi komi. An amman yabda'ul khalqa thumma yu'idu wa man yarzuqukum minas sama'i wal ard. Sai Allah ce ka tambaye su, a ilahum ma Allah? Wanda ya wanga abin, akwai wani Allah tare da shi? Wanda ya kawo ku duniya, yake azurta ku, yake ba ku sa'adatu dunya wal akhirah, shi ke ba da jin daɗin duniya. Jin daɗin duniya nawa ne ne? Yanzu don Allah, duk wani alkhairi da ya shigo cikin rayuwanka wane ne? Lafiyanka wane ne? Ka yi dariya wane ne? Ka ci wane ne? Ka haifu wane ne? Na wane ne? Wanda ya doki ya ba kansa, ya yi takara da Allah ko bai takara da Allah? To ya zama tagutu kenan, ya zama tagutu kenan. Sai Allah ya ce da Annabi Nuhu, je ka gaya musu sa'adatu duniya, jin daɗin duniya ni ne, ba Wudda da Ya'uq da Nasra ba su ba ne, ni ne. Kamar mu ma ana gaya mana cikin zamanin ga, ba shehannan ku ko limamai ba ne, jin daɗin nawa ne, ni Allah ni kade. Kowane shehu ko liman yayi da'awa, ku karanta aya da hadisi ku gaya mai shi makaryaci ne, domin ba shi hannunsa. To sai Annabi Nuhu ya zo ya ce musu inni lakum nadhirun mubin, ya ce ni gare ku nadhir mai gargaɗi. Ina jin nadhir mun yi tattauna kan nadhir sosai jiya, da yake ba she mun koma mu yi bayani ba. Nadhir mai gargaɗi, ya tsoratar da kai, ya bayyana maka abin ban tsoro da in ka shiga ciki za ka samu kanka cikin allaka. In ya kare, ya nuna maka hanyar da za ka fita ciki ka samu tsira. Shi sa Allah ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ayyuhal muddathir, sai ce me? Qum fa anzir, tashi kai gargaɗi. Mutanen Makka na cikin allaka, suna cikin bala'i, wuta na gaban su, na aiko ka rahama gare su, ka zo ka yi bayani mu gudu mu tsira tare. Qum fa anzir, je ka gaya musu Lata da Uzza da Hubal bala'i ne, bautansu yana bar mutum ya zama mushriki arne, mushriki arne gobe kiyama wutan jahannama ne. Ya za yi a ciru a bautata ma Allah shi kade, a yi ma manzon Allah bauta shi kade, a mutu kan aqidan musulunci da sunna, kiyama gidan aljanna. To wanga karatun shi ake ce mu me? Wanga karatun shine inzar, inzar. Shi yasa Allah subhanahu wataala na ja da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir.